Gamayyar ƙungiyoyi masu neman kawo ci gaba a jihar Kano za su haɗa hannu da Hukumar Kula da Lafiya a matakin farko da kuma Hukumar Kula da Taimakekeniyar Lafiya ta Jihar Kano domin tabbatar da shirin samar da lafiya ga masu ƙaramin ƙarfi. Shugaban ƙungiyar, Hajiya Maimuna Muhammad, ita ce ta bayyana haka a wajen taron ƙarawa juna sani na yini 2 wanda aka gudanar a garin Kaduna. Wakilinmu Nasiru Yusuf Ibrahim na da ci gaban labarin.
An shirya taron ne don tattaunawa kan jadawalin aikin da Kansilan za ta yi a shekara mai kamawa. Da take yi wa mahalarta bitar jawabi, shugabar Kansilan Hajiya Maimuna Muhammad ta yaba wa gwamnatin jihar Kano saboda sanya Kansilan ta wakilci al'umma a hukumomi da ma'aikatan gwamnati. Ta ce Kansilan na aiki da sauran masu ruwa da tsaki don ganin an samu nasarar aiwatar da shirin nan na kiwon lafiya ga kowa da kowa wanda aka fi sani da BHCPF a Kano.
A yanda muka zo ɗin nan, mun zo ne mu kawo gangamin da za mu zo mu kalli ita Kano. Kano ya za mu taimakawa al'ummarmu, yaya kuma za mu yi aiki da gwamnati, za mu kuma aiki da ƙungiyoyi masu zaman kansu, za mu yi aiki da masu kuɗin da suke Kano, mu ga ya za mu taimakawa gwamnati ta cimma burinta. Saboda gwamnatin nan tamu ce, mu ne gwamnati, za mu ce wanne daga waje zai zo ya mana ba. Mu kuma wane ɗauki za mu kawo gwamnati wanda za ta taimaka mu tabbatar cewa abin da muka ce za mu yi an yi shi.
A maƙalar da ya gabatar kan dabarun ziyarar neman tallafi da goyon baya wurin sauran masu ruwa da tsaki, Malam Yusuf Gama ya bayyana muhimmancin amfani da ƙwararan hujjoji wurin tuntuɓar hukumomi da masu ruwa da tsaki don kawo sauyi. A jawabin da ya yi kan shirin samar da kiwon lafiya ga raunana da tsofaffi na BHCPF, Malam Shu'aibu Ahmad Indabawa ya shawarci Kansilan da ta haɗa hannu da hukumar da ke kula da asibitoci na shaka-tafi da takwararta ta taimakekeniyar lafiya don sanya idanu kan yadda ake aiwatar da shirin BHCPF, musamman samar da kuɗin aiwatar da shirin a jihar Kano. A lokacin taron an yi musayar dabarun aiki tsakanin Kansilan da takwararta da ke Kaduna, Kadman, wanda shugaban ƙungiyar Mustapha Jumare ya wakilta. Nasiru Yusuf Ibrahim ɗauke da rahoton.